إدغام ذي التحريم طلقكن قل أحق، وبالتأنيث والجمع أثقلا، ومهما يكون كلمتين فمدغم أوائل كلم البيت بعد على الولا. شفا لم تضف نفسا بها رم دواضن، سوى كان ذا حسن سآ منه قد جلا. إذا لم ينون أو يكن تا مخاطب، وما ليس مجزوما ولا متثقلا. فزحزح عن النار الذي حاه مدغم، وفي الكاف قاف وهو في القاف أدخلا. خلق كل شيء لقصورا وأظهرا، إذا سكن الحرف الذي قبل أقبل أقبل. Shida kenan ko? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Imamu Shatibi, Allah ya masa rahama, yake ci gaba da bayani akan bab idgham al-harfain mutaqaribain fi kalimatin wa fi kalimatayn. Ya kawo mana farkon baiti cewa idza wujida taqarub, to sai ai idghami, misali alqafu fil kaf, sharadin idza ma qablahu mutaharrikun mubin, sannan wa ba'da al-kafi mimun takhallala. Ya zama qabla al-harf al-mudgham ya zama akwai harafi mutaharrik kuma bayyananne, sannan ba'da al-harf al-mudgham fihi ya zama akwai mimun takhallala, mimul jam'. Sai kawo misali ya ce ka yarzuqukum wa saqakum da khalaqakum. Yarzuqukum wa saqakum, khalaqakum, don sun cika sharadi su uku. Wa mithaqakum azhir, amma shi mithaqakum izhari ake masa don me? Don bai cika sharadi ba, domin bayansa ba mutaharrik ba ne mubin ko. Wa narzuqukan jala, haka nan narzuquka shi ma azhir, saboda me? Saboda ya faɗi sharadi na biyu. Me sharadi na biyu? Wa ba'da al-kafi mimun takhallala. Saboda haka shartan li idgham al-harfain al-mutaqaribain a wajen mai yin su jagora Imam Susi, ya zama qabla al-harf al-mudgham a samu harafi mutaharrik mubin, sannan ba'da al-harf al-mudgham fi a samu mimun wanda yake hade da su. Duk in sharadi ɗaya ya faɗi ba za a yi ba, sai a izhari. Shi yasa aka yi mithaqakum azhir, narzuquka shi ma azhir. Bayan wannan sai yake cewa idghamu dhi tahrimi talaqakunna qul ahaqqu, wa bit-ta'nif wal jam'i uthqila. Idgham qaf a cikin kaf a lafazin da ke cikin suratul tahrim, talaqakunna, asa rabbuhu in talaqakunna, shine ai idgamin sa shi yafi dacewa a ce talaqkunna ko. Amma wa bit-ta'nis wal jam'i ufqila, saboda ta'nis, nunu ta'nis, talaqakunna da kuma jam'i na mata, ufqila yayi nauyi, saboda haka ba za a yi mai idgami ba. Amma Susi ba zai masa ba, domin ya riga ya yi nauyi, ba za a ƙara ma mai nauyi nauyi ba, yana da nauyin. Amma da babu wannan nauyin da shi ne a haƙƙo bil idghami. Wato ya kawo wannan ne domin ya toge kada a haɗe shi a wajen karantawa. Ala ayyi hal, wasu malamai sun hakaito ma Imamu Susi huska biyu. Saboda haka kana karatu da ruwayar Susi an Abi Amr al-Basri a tsallaka kunna, kana da huska biyu. Idan ka bi al-aulawiyya wa idghamu dhi tahrim tsallaka kunna ahaqqu, qul ahaqqu aula kenan, to sai ka ce asa rabbuhu in tallaqkunna.
Amma in ka bi kuma huskar cewa to tunda bita'anifi wal jam'i ushqila, ba sai an ƙara mai wani idgamin ba, sai kai izhari asarabuhu in tallaqa kunna. Ala ayi hal, yarzuqukum, wasaqakum, khalaqakum, waɗannan dukansu, alaikum salam, dukansu muttafaqun ala idghamiha. Mithaqakum, narzuquka sun faɗi sharadi, saboda haka ba za a idghamin su ba. Tallaqakunna fuska biyu, don me? Domin ta dace a yi mata. Na biyu tana da nauyi kafin a yi mata. Wanda ya bi zancen farko sai ya yi idghami kunna, wanda ya bi zance na biyu sai kin idghami. Wa idghamu bit tahrimi talaqakunna qul ahaqqu wa bit ta'nifi wal jam'i ufqila. Sai ya ce wa mahma yakuna kilmatayn fa mudghimun awaila kilmil baiti ba'du ala al wila. Duk lokacin da aka samu harafi guda biyu mutakaribai, wancan da ya gama mana ya mana magana ne akan fi kilimatin wahida. In ba manta ba, tun farko ya ɗauko akan sai ya gama kalma ɗaya sannan ya yi. Yawwa, can fara mu manta ya kawo mana misali a mutamathilai, ya kawo mana misalin abin nan salakakum ko da manasikakum, bayan su babu wasu. Sannan sai ya kawo mana sharuɗa da kuma yadda ake yin na kilmatai. To nan shi ma sai fara ɗauko ya ce wa in kilmatun harfani fiha taqaraba, yani idza wujida fi kalimatin wahida. To da ya gama ya kawo mana muttafaq alaiha, muttafaq ala idghamiha, wa muttafaq ala adami idghamiha, wa mukhtalaf bain al-idgham wal izhar, kalma ɗaya dallaka kunna, sai ya shiga cikin waɗanda suke a kalma guda biyu. Sai ce wa mahama yakuna kilmatayn fa mudghim.